Hello, ya aka yi? Ya aka yi? Ina jin ka. Eh, ka bari ina wani aiki ne. Da na ƙarasa zan telo ka. Eh, ka tsaya a bakin rimin nan zan zo kaka damu. Aha.
Garejin Mato, garejin Mato, garejin Mato, garejin Mato. Garejin Mato akwai badakala, akwai ci a kasa haɗawa sai garejin Mato. Cakwakiya ka kawo abu a canja ma, ko a jangwalo wata matsalar sai garejin Mato.
Yawwa, gashi kaga ogan ma bai zo ba, na zo a daidai kenan. Yawwa, nawa zan baka?
1,500 zaki baya.
Ban gane 1,500 zan baka ba, daga ina ka ɗauko ni kake min maganar 1,500?
Ga Faransa na ɗauko ki hajiya, kuma kin ga da muka taho an yi tsaye-tsaye an yi wa mutuwa da kin ga kuma in muka tsaya ana jan lokaci tukunna.
Wallahi ba zan baka 1,500 ba, da muka yi tsaye-tsayen ɗiban man ka na yi na dinga sha, ko kuma wani abu na yi maka da mai ne?
Hajiya, ai ba maganar shan mai bace ba, kuma kin ga mai yayi tsada.
Kaga idan zaka karɓi 500 ga 500 nan ka ɗauka, in kuma ba za ka ɗauka ba ka batta a nan kai min Allah ya yi.
Garejin Mato.
Kin ga hajiya.
Mato.
To normal ki Allah ya
Mato. Garejin Mato. Garejin Mato akwai badakala, akwai ci a kasa haɗawa sai garejin Mato. Cakwakiya ka kawo abu a canja ma, ko a jangwalon wata matsalar sai garejin Mato.
Barka dai. Lafiya?
Wallahi motar nan ce take bani matsala, ina tafiya tana shashshakiya tana jikin haka.
To.
Tana tsalle ita kadai.
Tun ya ta fare ma?
Tun shekaran jiya, amma yau abin ya fi yawa.
To ina zuwa.
Garejin Mato, garejin Mato, garejin Mato, garejin Mato. Garejin Mato akwai badakala, akwai ci a kasa haɗawa sai garejin Mato. Cakwakiya ka kawo abu a canja ma, ko a jangwalon wata matsalar sai garejin Mato.
Ai Allah ya taimake ka da nisan kwana. Ai noti ɗaya ne ya rage da injin gaba ɗaya ma zai bindige.
Injin motar?
Ya, noti ɗaya. Watan ya ta fara wannan matsala kuwa?
Shekaran jiya. Amma yau ne naga abin ya ɗan yi yawa sosai.
To ka gode wa Allah.
Allah shine abin godiya.
To ai yanzu magana da ke gama gaba ɗaya injin nan ma sai an canja shi.
Inji?
Gaba ɗaya.
Motar ta zo da kafa ta kace sai an canza mata inji?
Wallahi noti ɗaya ne ya rage. Shi ma ɗin ya ci saura kaɗan ya ɓalle.
Daga can ba a kwatanto mu aka ce wannan garejin suna aiki mai kyau. In zo za a gyara mu duk matsalolin mota ta.
Ai kaf area na in dai gareji ne, in dai aiki kake nema kirin one.
To yanzu ya za a samu wani notin a canja?
Wanne magana noti, ana magana inji.
A dai san yadda za a yi dai a samu notin nan a gyara ta ta gyaru a tafi da ita.
Ai ba magana noti ake yanzu ba. Magana ake ta inji yanzu.
To yanzu ya za a san yadda za a sa mata ɓarin inji?
To yanzu kai magana. Shawara ɗaya ce. Allah ya taimake ka. Muna da wani inji. Tunda na kan gaba ɗaya ɓarin inji ne ya mutu ba gaba ɗaya ba, sai mu ciri ɓarin injin wancan sai mu ɗora ma shi kuma wannan sai mu mayar ma da naka abin.
To za ta ci kamar nawa?
Rabin injin nan abin da za a yi kawai kana jiya ka ba 1,080.
No?
1,080.
A 180 ya yi yawa. Nawa aka sai mota gaba ɗaya?
To inji ba shine mota ba? Ai inji shine mota ai. Kai ka gode wa Allah ba fa.
Ka dai gaya mun abin da zai yi amma 180,000?
To a hakan ma 180,000 ɗin nan ma in ka tattare gaba ɗaya 5,000 ne. Yanzu in mai gidanmu ne Alkur'an sai 500.
A bisa adalci ma nema haka kuma da yake ba injin ma za a ɗauka gaba ɗaya a ɗora ma ba.
Hai. 180?
A hakan ma fa dan fa ɓarin inji ne fa.
Kai, 180 yayi yawa. Haba.
Kai, kai, ai kaji irin ta. Shi yasa ba na son aiki a nan garin. Na fi ganewa in je Lagos. Ga inda za a baka kuɗi sha yanzu magani yanzu. Kana gama aiki ana baka kuɗi raw cash.
Kaji wani ɗan shaye-shaye. Kai ka da ko wani ɗan shaye-shayen ka tafi can Lagos ɗin.
Ka san aikin ku na Lagos da can da nan ba ɗaya ba ne ba. Ka san shi ya saba aiki a kudu.
Kaji wani kuma kai kaje ka ɗauko wani banka sigari yake. A wannan ya iya aikin ma kuwa?
Kai kana ji.
Ya tafi Lagos ɗin mana ya dinga aikin sa a can.
Ya haƙuri.
Nan Lagos ne?
Ya haƙuri aboki.
Ne ma
Kaga wannan motar idan aka sa rabin injin nan gaba ɗaya nake gaya ma sai ta dawo kamar tuwaris, kamar yau aka soke ta a kwantena daga Lagos.
Wannan ɗin?
Duk ƙafafu ƙafafun nan duk ɗaure su zan yi, sai ta daina wannan jijjigawar duka.
To yanzu za ta gyari yau?
A'a, gyaran nan zai kai jibi.
Jibi kuma?
Eh.
To ina ɗan zirga-zirga da mota kuma a ce
Aiki zan ma fa wanda kowa ya kalli motar nan sai ya san fa an yi mata aiki.
To shikenan, yanzu ka bani account number ka sai in sama kuɗin naka. Tura maka.
A'a, babu kashi.
A ba kashi, wa zai yawo da kashi a wannan abu ɗin? Irin wannan kuɗin masu yawa. Tura.
To ba matsala, tura. Eh, tura.
Me number account ɗin?
Eh.
Gaya min account number.
88.
88.
Eh, 77.
77.
Eh, 99.
99.
00.
00.
Eh.
Wane banki ne?
Eh, za ga sunan bankin ya fito.
Kai baka san bankin ba?
A ga sunan bankin nan. Ai na gaya ma yadda ka san yau ta dawo daga kwantena aka sauke ta haka za ta dawo. Duk wannan kwalmaɗa kwalmaɗa duk zan tahe su. Duk tahin su.
Shine Ali Tarila?
Shine. Shine, amma ka dan sa cajin a ciki. Saboda su a cire musu 180 ɗin.
To gashi nan na tura ma.
Eh to. Waya tana cikin mota.
To jibin ko?
Eh, sai jibin.
To amma akwai kayayyaki na a ciki da yawa da Allah ka kula musu.
Ba ka da matsala.
Ina da kayayyaki masu muhimmanci.
Ba ka da matsala.
Wani abu ne mai shi rasa.
Ka ba ka da matsala.
Ka kula sosai.
Ka tura dai.
Eh, na tura. Za ka gansu.
Sun cire ma?
Za ka gansu. Za su cire. Za Ga mota zan bari a nan.
To ba matsala. Ba matsala. Eh, ba matsala. Ba matsala.
Sai
an jima. Yawa sai an jima. To Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye. Yau muna can.
A'a, dakata. Yau sai ka min biyan bashi na na ran nan.
Kana da matsala.
A'a, ba hauka ake fa.
Kuɗin nan fa da kai muka je muka kashe su fa.
Kai ba fa ta kunna dan tsotsi nono ba. Ba in gaya ma sai ka sallame ni.
Ni ka ce ta kunne na tsotsa mana.
To.
Ni ban san mutuncin kuɗin da wani nake zuwa nake kashewa da kai dan ka ban bashi ka ce sai na biya ka.
Ni yanzu babban buri na shine cikon kuɗi na da nake binka.
Wani cikon kuɗi kuma?
50,000.
Kuɗin da muka je kai ba da kai muke kashe kuɗin ba?
Dakata da Allah, dakata. Kar ka ga ko saboda kuɗi ya zo harka ta buɗe kuma kai min wulaƙanci. Kaga zo mu tafi gun mai gun mai POS.
Kaga Kai me haka ne?
Na matazu. Na matazu.
Me ake ciki to? Tabdijan, wallahi garejin nan shiru ne mai gida. Tun da ka bar garejin nan shekaran jiya, wallahi har yanzu ko kyasu ba a yi ba, duk wanda suke kawowa bashi suke kawo. Amma dai wannan ɗawan, wannan alajin mayan sa ran gwangwan ɗin nan ya kawo kuɗi ya ce a baka kilo 2.
To abin da za a yi, kana jina ko? Yanzu ba ni abin nan sallame mai babur ɗin nan. Bibi, dan ya haƙuri na san ku bibi na.
Ni to ka kawo ni guri mai rana.
Alhaji, a sallame ni zan tafi.
Bibi, dan ya haƙuri ba zan sallame babur ɗin nan.
2,000 ne. Kuma wallahi Alhaji ba zan ɓoye ma ba. Wallahi tun da na zo garejin nan ba abin da na ci. Ko karyawa ban ba na zo. Ina shirin ma za a so min abu kuma ya ga ka zo.
Yi haƙuri.
Ka kana ji, ai yanzu na zo. Ka yi haƙuri, je ka za mu haɗu. Kana ji na?
Ina jin ka.
Yanzu ba wani kure mure, ba wani dan abu na din, ba wasu caloli a ƙasa.
Komai.
To abin da za a yi, kana ji na ko? Ka je ka har haɗa duk wani tsofaffin aluminium ɗin nan da safaya taya ɗin nan, kana ji ko, da injin room ɗin nan, duk ka har haɗa su. Ka je ka auna kawai kilo, ka auna su kawai, ka kawo min kuɗin.
Ai yanzu ba su da yawa kayan.
Maza maza da sauri mana mataza, maza maza ka je ka haɗo duk wayannan karikitan nan da na cikin dashboard ɗin da na cikin abun nan suka ɗebo mana. Ka gane ko? Yawwa, ina gaya ma, ina su isi?
Ina Kisara, ina Buda
Bala, suna ina? Ban gan su ba.
Wallahi sun dan fita tun Sun hau wata tsohuwar mota sun yi waje.
Wai ba sa zuwa aiki? To yake ban gaya ma duk wanda baya zuwa, ko mace ko namiji, ka ɗau mataki a kai ba. To yanzu dai abin da za ka yi, ka je ka haɗo wannan aluminium ɗin. Ina wannan mutumin nan da wancan ka je ka sai da kayan nan, ba wani kure mure. To ka je ka sai da su kawai ka zo.
An gama.
Yawwa, je ba wani abun nan ɗinsa.
Alhaji, to ni ka ga yanzu da zan sa ta ban samu wannan kuɗin, ka riga ka an taya wancan. Ka ɗan ragen kwan ɗan taɓa.
Kai! Kwan bebin na?
In gaya ma wai bebi na ba ne. Wai kai ka manta da abin da nake gaya ma, ina da shiri a kanka.
Kenan to Alhaji. Tun da ka zaɓi bebi a kan mu ba ya ta kama kuɗin ba.
Garejin Mato, garejin Mato, garejin Mato, garejin Mato. Garejin Mato akwai badakala, a kwanci a kasa haɗa.
Wannan mota ta mori inji.
Motar nan kilin ce. Jar uban nan, haka injin ta yake kilin.
Kaga mota tsohuwa amma ta mori inji. Kaga da ko abokin nan naka zai zo da wanda karɓi kuɗin injin, da mun sauke injin nan mun ɗora masa.
Kuma da ka taimake ni ku abokina, don wallahi kuɗin na kashe shi a gidan karuwai.
Kan uba.
Ba ni da ko kwandala wallahi da zan sami injin motar nan.
Ka ga fa mutumin nan fa, iya wankin nozil fa haka ya ɗauki ₦20,000 kyankyan ya lissafa ya ba oga. Ina a ce inji ne ya buga.
To ko in nemo shi ne?
Kirawo shi. In dai zai zo a cikin minti 30, maza kirawo mana shi.
Ai, ya aka yi ne?
Sai oga. Ai oga nake gaya ma, wannan gyaran ai ba ce ta haihu ai.
Ya kai da aka baka inji, aka baka wankin inji, kana ganin tafiya fa zai yi fa. So yake zai tafi Sokoto yau ɗin nan fa.
Ai oga nake gaya ma, ba dan ma Allah ya sa ma na yi taheta na ji ba. Ai ainihin garejin da ya kai ta, suna buɗe inji ya suka manta fulaya a ciki. What? Fulaya a ciki oga.
Gaskiya ne.
Yawwa.
To ba matsala, ayi ƙoƙari saboda Sokoto zai tafi a kanta.
An gama oga.
Allah ayi ƙoƙari.
Allah ya taimaki oga.
Amin da.
Allah ya taimaki oga.
A'a.
Kai, kana ji na? Idan kaga an kunta injin nan an sauke shi, sai an ban 40,000.
Kai! In kira shi ko?
Kirawo shi. Kada ya wuce minti 30 fa.
Hello? Da Allah ina gareji, in ba za ka wuce minti 30 ba zan sa maka injin nan. Eh, na so na samu inji mai kyau ne. Za ka zo yanzu? In ka fa tafi minti 40 ba injin ba naka ba ne. To, yawwa.
Aboki da ka san Ni fa kuɗin gidan haya ta ya ƙare.
Gashi nan ya taho. Eh. Kai! Ina gaya maka muna tare da ni da kai. Kakka min haka dan Allah dan Annabi.
In kashe ma naka kes ne, ka kashe min na wutar?
To sai ka zo. Yanzu ina daga 40,000 da zan iya baka. Dadiro ta cinye kuɗin du.
Ni in kashe ma taka wutar, ni ba za ka iya kashe min ta wutar ba? Tafi wanki daga kanan shi ka san mai ƙarfi ne. Iya wankin ne fa ka ya ce 20,000 kyankin ya ba oga.
Ka rufa min asiri. Mu bulle a wata harkar. Ma warware a wata harkar abokina.
Babu ruwana ni. Kuɗin ma kun ɗiba gidan karo kuke kai shi. Ni kuɗin gidan haya ta ne ya ƙare.
Da mun warware a wata harkar, ka taimaka ka ban injin nan yanzu yana ƙara soya zamu da shi kenan.
Ka san Allah duk inda 40,000 take. Ni fa kuɗin gidan haya ta ne fa ya ƙare fa.
Na ka caza mun kai.
Ki ci mugun gamo kaza mugun labari.
Gaskiya ne wannan.
Yau kuma ke ta kika shigo garejin?
Wallahi ni ce, ka san tukunna ma ina oga.
Mai gida komai ta taɓarɓare masa. Don haka ni ma nake shirya wani target. Billahi la azimu, ina shirya target. Ina gama haɗa target dina. Allah magana ta ƙare saboda na gaji da wannan wahalhalun da nake sha a cikin wannan garejin.
Shi yasa fa ni ma nake jira na kira ka a waya. Wai kuwa tsaya dai in duba kar a je a gani. Wai kuwa ka san oga motan da aka kawo masa ranan nan yayi fenti ya fece da ita.
Madan Allah baki gayan ba. Kawai shi kenan ni na tafi ina ta rufa rufa. To billahi la azimu akwai jagwal mai kyau.
Tab. Ni abun oga yana bani mamaki ba. Komai dagule masa yake yi.
Ai na riga na gama shirya abin da zan yi. Ta ma kawai ke dai kawai ki ƙoƙari ki ban haɗin kai da target ɗin ya tabbata. Ina gama haɗa kacaf ɗina.
Zan miki waya.
Yawwa, ware ni in yi nan.
Na ga
Ware kawai.
Damfara babu iyaka. Garejin Mato. Ha'inci babu iyaka. Garejin Mato. Garejin Mato. Garejin Mato. Zamba cikin aminci da rabi ya yi hanawa sai garejin Mato ka zo da.
Ya
Kana lafiya?
Lafiya na ganka, ka shigo garejin namu.
Mota ne mai ya kare kuma da na zuba sai ki rarraba mun wuta, ban san dalili ba.
Gaskiya ne, amma wannan gyaran ba irin namu ba ne. Ba za in kira ma mai gida saboda aikin babban aiki ne.
Kira shi, kira shi, sauri nake.
Ba za in kira shi.
Garejin Mato, garejin Mato, garejin Mato, garejin Mato.
Kuɗin ɗinkin nan naki wai ba yanzu ba kika shi sa na zo gareji.
Mai gida.
Yaron arziki ya akai ta samu ko?
Kai, billahi lazi wani don ne ya shigo a ta zindimemiyan mota.
Kai?
Billahi lazi daga ganinsa za a kakarar da yawa. Wai ya ce wai motar ce, wai ya ji ya zuba mai ya ƙare ya waye shi tana rarraba masa. Don haka wannan aikin an yi shi gaskiya za a fita da ni tsoka mai kyau.
A kar ka damu yaran malam, ai ka san fa yadda nake ji da kai.
Yana nan ya shigo to mu je ko?
Yana nan Alhaji, zo mu je gurinsa kawai.
Garejin Mato, garejin Mato, garejin Mato, garejin Mato. Garejin Mato akwai badakala a
Sarkin Allah. Sarkin daɗi da na gaji.
Mai gida.
kwanci a kasa.
Ni zan sa ta kawai da yanda aka gama dai ma yi magana.
To shikenan yaron kirki.
Mota ce mai ya kare da kuma aka je na dai na sha kuma sai ke ta rarraba wuta haka, ban san dalili ba.
Na'am. Okay. Jekin take yi haka?
Eh, tana dan ai raba wuta take, jekin take sosai.
A ka ci foil form, ka ci sprocket, ka ci maganeto.
Dan yanzu fa ya samu matsala.
Ɗan kukan da take yi, wani irin ɗan kuka take?
Jekin kawai take yi.
Irin ta ka
Mu kullun za a baka? To gwada dan jima.
yawa eh ba ni su.
Cuwa-cuwa babu iyaka. Garejin Mato, damfara babu iyaka. Garejin Mato, ha'inci babu iyaka. Garejin Mato.
Ka gani ko? Ka ji ko? Foil form ɗinka ya mutu.
Dan wannan man da aka dan zuba haka.
Eh, ka ci maganeto, kwanikirok ya mutu.
To. Eh.
Allah ne mai kiyaye, ya so ya taɓa ma ɓarin inji.
To yanzu fa aka zuba matsalar fa duba ta kai minti 5 ba.
To ai ka gane wani abu guda ɗaya.
Eh.
Ni shi isa kake gani na ni mato ba na aiki burki hammata. Duk ƙasar nan ka kewaya gareji na daban yake da na kowa, da ka ce garejin mato
To ba wanda bai san shi ba.
ni ba na aiki na yaudara ko na ha'inci.
To shikenan.
Abinda nake so da kai, motar ka za ta yi tar maza yau ta yi fes.
Eh.
Kawai abinda nake so gaya maka yanda kawai abin nan ka bani kwana 2 kacal, eh ka ji motar ka kamar yau ka ɗauko ta.
Kwana 2.
Sai na buɗe injin, na yi pieces ɗinsa, na yi filla-filla da shi, na wanke
Komai one by one.
To ka ce matsalar fuel pump ne, me kai kuma sai an cire inji an wanke inji.
To ai abin da na gaya maka cewa da shi kwanikirok ɗin da yake kai support daga inji zuwa fuel pump shine ya samu matsala.
Eh. Eh.
Sai na zare shi, na buɗe gefen injin. Allah ne kiyaye mai ya so
Ka da arziki ka taho garejin Mato. Dan ba dan garejin Mato ka je ba, da ka je garejin yan burki hammata sai su kashe ma inji gaba ɗaya kwanta.
To nawa ne kuɗin gyaran gaba ɗaya?
Yanzu abin yi za ka bani naira 165,000, ka bani kwana 2
100,000. Kai, 160,000 da gyaran nawa ne shi kansa fuel pump ɗin gaba ɗaya da polychrome ɗin da kake faɗi da har za a baya, ko kuɗin gyaran ka ne da ya fi yawa a ciki?
da biyar.
Ai aka ji alaji, ai ba girman ka ba ne.
160. To 160 ina na
Ai aka ji alaji, tuwon girma miyar sanama, wanda ba su kai ka ba ma suna zuwa.
Su kawo aiki a yi musu aiki mai kyau. Idan nema aiki ba za ka ƙara sha'awar zuwa wani gareji ka ba da aiki ba.
da kwana 2 kace dai ko?
Ina gaya maka kwana 2 kacal abin da za a yi
To ba ni lamba ka bari in tura, zan baka namba ta sai ka kira ni sai in tura maka account number ka, turan account number ka ko?
ka ba. To amma dai da ka bani cash saboda zan sassai kayan aikin.
A ina na ga cash yanzu 160 da wani abu. Yanzu dai abin da za a yi, zan bar maka mota, zan tura maka kuɗi ka turan account number ka.
Na'am. To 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 Kwana 2 kacal.
Kwana 2 kace. Kwana 2 kace.
Kwana 2 kacal.
To zan je in ɗauki ɗaya motar na yi amfani da shi. Zan dawo bayan kwana 2. Ban san na ji wani matsala.
Ba ka da matsala alhajin Allah, kar ka da mu. Godiya nake alhajin Allah, shikenan sai an jima.
Garejin Mato.
Baby.
Garejin Mato.
Honey.
Garejin Mato.
Sweetheart.
Garejin Mato.
Honey.
Garejin Mato akwai badakala a kwanci a kasa haɗawa.
Baby, ga kuɗi sun samu, yanzu za mu je baby. Yanzu abin da yake rage wannan kuɗin ɗinkin da kika faɗa. Yanzu kawai abin da za a yi baby. Kina ji ko baby, Allah ya taimake ni. Bawan Allah nan saboda ke fa na jirga shi na ce kwana 2 na bashi
a motar nan. Gyaran nan gaba ɗaya bai fi minti 30 a gama ba.
Amma saboda ke in ɗauke ki mu tafi mu mu hole mu shana mu sakata mu wala mu
bararraji. Don haka ga kuɗin nan ya saka yanzu yanzu kin gansu ga su. Don haka abin da nake so da ke yanzu, ki zo mu je yanzu in biya kuɗin gyaran wayan nan taki, in biya kuɗin ɗinkin nan naki, in biya a yi miki shampo, a yi miki kitso.
Kin gane ko?
Inda dama ma a yi miki ƙunshi, sai mu tafi kawai yau. Kin sani night club a nan za mu kwana yau. Yau za a yi harka.
Garejin Mato.
Hello?
Garejin Mato.
Hello, mommy.
Garejin Mato.
Daddy ya dawo. To mommy, ke kuma me kika ce masa? Ok, ga nan zuwa, ga nan zuwa.
Me kuma ya faru?
Wallahi baby, an samu matsala, daddy na ne ya dawo kuma wallahi ya samu dokoki masu tsanani wallahi.
Ka ji matsalar.
Amma dai ka yi haƙuri, yanzu ka je gurin masu wayan, za mu je mu haɗu da kai ana.
A gurin masu wayar? Kin tabbatar za ki dawo in jiran ki a gurin?
Garejin Mato, garejin Mato, garejin Mato.
Gaskiya ba zai yiwu ba, ba zan yi haƙuri ba. A kama nake. Ba zai yiwu ba. Yanzu kawai yadda za a yi. Ki Sara, Balbali. Ku zo nan. Yawwa, ka gane ko? Wannan motar oil pump ne ya lalace.
An gama.
Ba kuma au lalacewa yi ba.
An gama.
Wata yar waya ce, ku wanke shi, ku sa ka sa kananzir.
Allah ya taimake.
Ka gane ko? Ka dangwali fetur ka wanke shi.
An gama.
Kai tare za mu fita da kai. Ka gane ko?
Cuwa babu iyaka.
Ya kake?
Ebo mana kwano.
Ku ce masa yawwa. Ku da sauri a buɗe mun yanzu yanzu nan.
Yawwa, abin da za a yi kenan. Haba, yaushe zan yi haƙuri.
Ha'inci babu iyaka. Garejin Mato.
Imam, a fita kunya, tsaya mana. Tsaya mana. Yau ma ta samu. Fita kunyan nan da ka saba fitar da mu, yau ma fitar da mu kunya za ka yi. Ni da mai gidana ne yau. Ka samu manyan kaya da babban riga. Tsaya ka ji, gaba ɗaya da wancan karan da wannan duk zan haɗa in biya ka, har biyan bashin wancan duk zan ma. Eh, ni ƙananun kaya za ka samu mu. Ka san Alhaji baya zai hau, shi kuma ka samu babban riga. Akwai fita Imam, a fita kunya. Eh, a fita kunya gayu. To mu ma fitar da mu kunya za ka yi yau. An gama, yanzu kana ina? Ga nan zuwa. Eh, ga nan zuwa. A fita kunya, a fita kunya.
Garejin Mato akwai badakala a kwanci a kasa haɗawa sai garejin Mato. Cakwaki.
Kaga dai na taimake ka ko? Sura ni ma in na zo ka taimake ni. Kaga ya sauke ma nauyin da yake kanka ne.
Kawai.
Shikenan.
Tunda abin da zai faru kenan.
Yanzu injin yayi ko?
Haba, ya za a kai kaga inda yake gudu da motar nan kuwa?
Allah.
Haba. Da Allah ya sa ka san yadda motar nan take gudu da shi.
Kai. Kai. Saboda renin hankali da ka ba ku gyaran noses kawai ku wanke shi ku gyara kawai shikenan, sai ku sai a canja inji ko kuma a lalata mana inji.
Wani inji?
Ya na to daga cikin mota tana gudu kamar ta ci babu, yanzu in tafi da ita tana sanda kamar tafiyar kunkuru. To billahi lazi ku sani, na rantse da Allah da ya halicce ku ya halicce ni. Billahi la azimu, nan da minti 10 nan da minti 25 na ƙara muku minti 5, kaga ya zama 30 kenan. Wallahi ba a da injin nan ba, na rantse da Allah ya nemi muku hukuncin da billahi la azimu sai da hukuncin da ne muku ba. Billahi la azimu na gaya muku.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum assalamu, sannunku.
Ya aiki?
Alhamdulillah. Ya agai?
To daman dai kaman bayanin da na yi maka a ɗazu. Garejin da muke ne komai ya lalace, mai gidanmu ma ya tafi ya ban mu. Shine muka zo nan tunda mun ga abokanan aikinmu ne, Mu nemi alfarma mu ma a ɗauke mu.
Da garejin ya cika.
Salamu alaikum. Magana ku ce ko magana ta?
To shikenan.
Kunga, ku koma gefe ku dakata, ina zuwa, ku bani mintuna. Ku koma gefe.
Oga, kana ganin wancan kasan sata
Yanzu ya za a ce wa'annan 'yan matan za su iya aiki?
Na rantse da Allah.
Kana ganin wancan kasan ɓarawa
Na rantse da Allah, in ba ku ƙoƙari kun gyara ba, billahi la azimu. Wankan ɗauraya wallahi da su zan mutu. Wallahi wankan ɗauraya wallahi da su zan mutu. Zan kwashe ku ɗebewa da tarawa. Na gaya muku minti 30 na ba.
Yanzu oga, waɗannan yaran da ba su san aiki ba, baka gwada su ka gani ba, baka san ba iya aikin su.
Ba ku ji a gaya muku cewa aka yi bako ba a san halinsa ba.
Rabu da shi. Kana ganin wancan koɗaɗɗen.
Da yanda aka yi wannan yariya karuwai ne. Tunda wannan in ba canja mai injin nan an dame da shi ba, yanda ya zubin yan wiwin nan ya rikice. Dan zai iya replace da wa'annan matan.
Ga wani ma ga wasu Masu zuwan. Wancan ɓarawo su kundire ba.
Wa'annan da dai kai cikin haɗi da su ba su kalan injiniyoyi ba wallahi. Ka ɗauki wa'annan mata malam.
Ya yake tafi da ku?
To daman dai kaman bayanin da na yi maka a ɗazu. Garejin da muke ne komai ya lalace, mai gidanmu ma ya tafi ya ban mu. Shine muka zo nan tunda mun ga abokanan aikinmu ne, mu nemi alfarma mu ma a ɗauke mu aiki.
Haka ne.
To ba matsala, ka ku damu. Za a yi duk iyaye daga ganin ku kuna da da'a, kuna da biyayya.
A gaskiya.
Sosai ma.
Ƙwararru ne mu a aiki.
Sosai ƙwarai ku.
Don haka daman wa'annan yayin iska ne daga ganin su ai kun gansu inda suke, kuna ganin su ai ba su da kirki. Don haka in kun tabbatar da cewa kun iya aiki, to insha Allah ba ku da wata matsala. To amma duk da ni a ƙarƙashin nima mai gidana yake, tunda annabi ya ce duk wanda ya taimaki wani shi ma lillahin zai taimake shi. Sannan kuma a gen annabi ya ƙara gaya mana cewa wanda isar da buƙatar mabuƙaci a gurin bai isar da buƙatarsa ba, ai watan lahu ta'ala qaddama ya ala sirat yawmal qiyamah.
Allahu akbar.
Allah zai tsaye daga digansa akan sirat da kiyama. Da haka zan yi ƙoƙari ba ku da wata matsala insha Allah.
To mun gode.
To dakata, gaya sunanka?
Makwaron sarkin gyaran mota.
Kefa?
Jamila.
Kefa?
Zuwaira.
Gaskiya ne wannan sunayen masu ma'ana ne. Kar ku damu, daidai na san nima da abin da na yanke ba lalle mai gida na ya bada matsala ba. Kawai ku je goben Allah ya kai mu ƙarfe 8:30 ku fito a yi.
To Allah ya kai mu godiya.
Mun gode oga.
Kar ku damu.
Alƙara lafiya.
Garejin Mato, garejin Mato, garejin Mato, garejin Mato. Garejin Mato akwai badakala, akwai a kasa haɗa.
Barka da zuwa. Sannu da zuwa hajiya. Lafiya lau. Lafiya kalau wallahi.
Ya aiki?
Mota ce ta samu matsala ne?
Eh wallahi na kasa gane motar ne. Idan ana tuƙa sai in ga tana wani iri dai kamar akwai wata matsalar ke damun motar.
Allah sarki. Ƙwarai ku mu da professional ai duk garin Kano babu garejin da kai nan garejin namu iya gyara.
To a gyara mana. Shi yasa na kawo motar a duba ta a gani.
Ciwa-ciwa babu iyaka, garejin Mato, damfara babu iyaka, garejin Mato. Ha'inci
Hajiya, wannan motar na jiyo matsalarta. A dalilin da ya saka kina bawa waɗanda suke wankin mota, to sikiyarin motar ya ɗan ansa. Sannan kuma ya yi tsatsa, dole sai an dare shi.
To.
Sannan a cikin motar take daga ƙasa akwai wani abu shi waje abin nan lamfat, dole sai an cire shi, to za a ƙara ɗora wani. Sannan akwai wani abu da ake cewa injection. Yawwa, injection na mota shi ma ya mutu hajiya. In ba haka ba aka baki da wannan motar sai ki hadari.
Subhanallah.
Wallahi sai ki hadari hajiya.
To ba matsala, duk a gyara.
To abin da zamu yi guda ɗaya ne, lissafin ki ina jin ba zai gagara ba. Tun da har Allah ya sa aka kwatanto miki wannan gareji, mun iya gyaran mota fiye da tunaninki. Ya gaba ɗaya ba za ki kashe 250,000 ba.
A gaskiya ta yi yawa.
Ya yi tsada.
Ya yi yawa, ai sassauci ya yi yawa.
To bari mun haɗa ki da ogana. Amma hajiya, in ba za ki damu ba, yanda na ganki ɗin nan haka hajiya, ko za ki bar lambar wayarki?
Ya zan baka numban waya na? Ni fa matan aure ce. Ya zan yi baka numban waya? Gyara fa na zo yi. Ogon naka bai garejin ne?
A yana nan.
To a kirawo shi ya zo.
Abin da yasa kika ji ina miki bayani yanda harkokinki zai zo cikin sauƙi, ni zan miki gyara. Amma ogana shi
Inda hali a kira mu ogan naka ya zo, inda hali.
Duk da haka dai in kin koma gida ai na jin jikin isa lafiya saboda hanya.
Ya zo ya mun abin da ya kawo ni na wuce.
Da ya haɗa ki da ogan nawa.
Eh, kira mu ogan kan da hali.
Tunani nake kar ogana iso Hajiya, in kuka haɗu da ogana sauƙi nake nema miki.
Ikon Allah. Ba zai yiwu ba, ina da aure na ce maka bai yiwu baka numban waya. Wai ka kuwa san aikin ka kuwa?
Ai na da ba komai hajiya, bari in kira shi. Oga! Oga!
Garejin Mato, garejin Mato, garejin Mato, garejin Mato. Garejin Mato akwai badakala, a kwanci a kasa haɗawa sai garejin Mato.
Gane?
Cakwakiya ka kawo abba a canja ma, ko a jangwalon wata matsalar sai garejin Mato.
Na riga ma da na gama gyaran.
Gaskiya ne, aiki yayi kyau sosai.
Aiki yayi, na gama komai.
Gaskiya ne, to kina ji? Gaskiya fa akwai matsala fa. Na fahimci cewa oga akwai matsala, saboda in ya tashi shigowa cikin gurin nan kewaye kewaye yake, ba shigowa yake ta hanya ba.
An zo wurin. Ni na rasa kan gane halin oga kwana biyu. Gaba ɗaya lamarinsa ya canza, ina tsoro aiki ya buɗe mai fa.
Ai tun da naga alamunsa na san akwai matsala. Amma kin san ni ina da nan.
Akwai ka da kwanya na waje.
Kai kai, salamu alaikum. Kai.
Wa alaikum assalam. Mai gida lafiya?
Ina zuwa. Na nan ne. Saboda an tabbatar mun da cewa nan ne. Tun da na je can aka ce kun tashi, ina da yaƙinin nan ne.
Ina wai?
Ina mai gidanku tukunna, ina zuwa malama. Ina mai gidanku?
Mai gida. Farko dai kai mana sallama. To amma kuma mun ga hukuma.
Kaga wannan ba shine matsalar ka ba, yanzu ina ne mai gidanku? Saboda ba yadda za a yi daga tafiya kwana biyu da iyali na ba. Ka masa gyaran mota ya cuce ni? Ba zai yiwu ba.
Na gan ka zo da ma'aikata.
Ba dole in zo da su ba. Kwana na biyu a garin nan, na fa zo daga nesa nake da ni da iyali na. Kuka caje ni, kuka bar salwantar mun da mota, kuka rinka tambaya ta kaza kaza. Officer, ka gan su nan.
To yanzu ni ne ogan gurin.
Ban yadda ba, yana ina?
Ai ni ne ogan gurin, kuma duk nan gurin ni kaɗai ne oga, kuma duk ni dai ina da mutane na a nan gurin wanda nake aiki.
Ka ce kai ne mai gidan garejin nan ko?
Eh, ni ne mai gidan nan.
Ai kyau. A baya ga kai din kana da wasu yara ne da suke aiki a ƙarƙashin ka?
Ina da yara da yawa a nan gurin wanda suke mun aiki.
Ba nan ne garejin matan ba? Yana ina mai gidan naku?
Mato kuma?
Mato ƙwarai da gaske.
Ayya, ka ce kuskure kai to ai nan ba sunan shi garejin mato ba.
Ai ni ne nan ogan gurin nan. Nan gurin ina da yara ga sunan duk suna ayyukansu. Kuma ni ne oga a cikin wannan gurin, don haka nan ni ne.
Kai ne oga a nan?
Ni ne oga a nan gurin, kuma ba suna na mato ba.
A jimana. Idan ka ga wanda ka ba aikin naka zaka iya gane shi.
Kwarai da gaske. Shi ma din ina tantama don dai ban gama shaida shi ba ne ba, amma zan gane ko ma wane ne in
Kalle ni dai.
Ka kira min yaran da Allah.
Ya Zara!
Garejin Mato, garejin Mato, garejin Mato, garejin Mato, garejin Mato.
Yara ne?
A ba gyara ba ne. Me ya faru ne?
Baki muka ne?
Eh, cewa aka yi kirawo mutane na da suke cikin wannan kamfani nawa. To dai matsala ce ta faru a wani guri, to kuma suna tunanin nan ne.
To tunda motar tasa ta lalace oga, aje a kai mu mama ɗauko ta.
A'a, ba wannan ba ne. Ba lalacewa ta ba, mota ce ta salwanta ta wannan bawan Allah. To shine sai yake tunanin nan ne. To kuma ka gani ni waye ogan gurin nan? Ba ni ne ogan gurin ba?
Kai ne.
To ka ga magana kuma waye
Ban Allah, nan ba nan gane garejin da kake nema ba.
Yanzu dai duk ku yanke mana zance da Allah malamai.
Batan kai suka yi, ai na san batan kai ne.
Ke.
A sannu ranka ya daɗe.
A dalla ka duba cikin su ko akwai wanda kake zargi.
Garejin Mato, garejin Mato.
Ofisa babu, amma kuma in na gansu zan shaida su. Ina ga ba iya su kenan ba.
Su kenan yalla bai, ba kowa a nan gurin, wa'annan su ne ma'aikata na. Sai dai akwai dai wa'anda dai gobe ko jibi ko gata za suna iya zuwa. Akwai ma'aikata da ake ɗiba ko yaushe ana iya ɗiba, ko shi yanzu ya kawo wani ya ce yana so a koya masa, za mu iya cazarsa ko kuma mu koya masa dan Allah.
Abinda nake so da kai
Na'am yalla bai.
Na farko dai da Allah kaga halin da bawan Allah nan yake ciki.
Na'am.
Da fatan in mun zo neman wani abu zaka ba mu haɗin kai.
Insha Allah a shirye nake ba ku haɗin kai in Allah ya yarda.
Garejin Mato.
Zo mu je.
Sai haƙuri. Allah ya bayyana gaskiya. Allah kiyaye ofis.
Garejin Mato akwai badakala.
Kai, ina zuwa ƙarfe nawa? Na ce muku ku zo ƙarfe 8 zuwa 8:30, sai ƙarfe 9 za ku zo.
Gosulo muka samu a hanya sai sa
Ta wuce. Kai, akwai matsala fa. Amma mai gida na ga ya ɓullo ta nan ya kewaya ta baya. Ku zo mu je.
Garejin Mato, garejin Mato, garejin Mato, garejin Mato. Garejin Mato akwai badakala, a kwanci a kasa haɗawa sai garejin Mato. Cakwakiya ka kawo abu a canja ma ko a jangwalon wata matsalar sai garejin Mato. Cuwa-cuwa babu iyaka. Garejin Mato, damfara iyaka.
Sata a hankali. Sata a hankali.
Garejin Mato. Ha'inci babu iyaka.
Mota ta gyaru.
Garejin Mato.
Gaskiya ne.
Yau, oga sannu da zuwa.
Gaskiya ne.
Garejin Mato. Zamba cikin
Amma ba kun bani mamaki ba. Na je na ga wancan aikin. Kun yi su sufuli mai kyau. Kuma ga wannan ma. Ni da tun farko ma na san da kuma ai wallahi wallahi da ma ni zan gayyace ku ba ma kuwa ku kawo kanku ba.
Ai oga wajen aiki da ka san agogo haka muke wajen aiki.
Wannan da kake gani injiniyarin ne.
Ƙware ku.
In dai ɓangaren injini.
Na ƙware.
Wannan bata a tada mota. Ni kuma in dai aka ce kafa to an zo wajen.
An zo ka kat.
Ai na ga alama tun daga waya.
Garejin Mato, garejin Mato.
Yanzu akwai wata mota kuma da za mu ƙara.
Normal ne yayi.
Garejin Mato, garejin Mato, garejin Mato, garejin Mato, garejin Mato akwai.
Da ba za ka yi mun ne?
Sai mai gida, gunka na zo fa, Allah akwai wata matsala ne.
Kaga, ku karasa aikin.
To oga, an gama.
Garejin Mato, garejin Mato.
Kai, kai, da wannan ashe bai ɗauri.
Nan kayan da muka ɗan ansa kwanaki mun je mun yayyanka su ko sai da su ma ba fara yi ba, kawai sai ga kulawa sun zo sun samu suwawa. Yanzu so muke dan ba mu kura da ci a dan juya.
To ba wani Ba wani abu, ka gane?
kafin wani satin ya wuyan Allah.
Ta wannan ka dan rage da ita.
Okay, To Zan turo yaro ko tip din ne.
to ka damu kawai normal. kawai ka je za mu yi magana. To ba matsala, ba matsala, ba matsala. Ka je kawai za mu haɗu. Ah, yalla bai.
Eh, ya gari.
Wallahi normal wallahi, ashe ka ƙara so.
Eh, na ƙara so.
Eh, lafiya dai?
Saurare ni da kyau.
Na'am.
Abin da nake buƙata da kai, ka bani haɗin kai in nemi abin da nake nema, domin na san komai na kuma gane komai. Ka zauna lafiya, mu ma ka sauƙaƙe mana aikin.
To, Ni ne dai shugaban gurin nan, kamar inda na gaya ma a baya, amma neman alƙawari akwai wani mutumi ma da yake zuwa shi ma yake dan yin aiki a nan, yana dan zuwa dan jifa jifa yana aiki.
me ka gani?
Amma ka bani lambar wayarka, ka bani lambar wayarka, duk inda ake ciki kawai in dai ya gangaro zan kirawo shi, zan kirawo ka a waya ka zo ka gani. In ma dai shine dai normal ne, in ma ba shi ba ne ba dai normal ne. Amma ni kowa na gama nuna ma, mutum ɗaya ne ya rage ba nuna ma. Daman tun a lokacin ma na so in yaɓa ma, amma normal ne.
Garejin Mato.
Zan baka lambar waya. Amma ta yaya zan gane wannan yarjejeniyar tawa da kai?
Eh, normal ne.
Lillahi wa rasuli.
Insha Allah.
Kada in samu tasgaro.
Baka da wata matsala.
Thank you very much.
Na gode. Ban baka lambar waya ba, ka wayar ta kan baka lambar waya.
A ni ne zan baka tawa, ai ba kai zaka gan shi ba?
A'a. In na kiran ka sai ka kira dan nita tana gurin caji.
Okay.
Garejin Mato, garejin Mato.
0 0 9 1
Garejin
20 25 26 0074.
74.
Eh, haka take lamba. Da ka kolo za ka sami.
To shikenan.
Yawa, na gode.
To baji.
Ah,
Yawa.
A canja ma ko a jangwalo wata matsalar sai garejin mato.
kai, anya kuwa ba a samu matsala ba. Amma zan yi aiki da kwakwalwata.
Garejin mato, garejin mato, garejin mato, garejin mato. Garejin mato akwai badaka a kwanci a kasa haɗawa sai garejin mato.
Oga! Oga!
Ya aka yi ne?
Cakwakiya ka kawo.
Oga, kaga wannan ina cikin kunce motar sai na ga ya fito.
To kai wa ya sa ka kwance nan gurin? Ya kawai da ka sa ka ɗaɗɗaure mata an gama gyara an gama komai ka je ka sulluɓo abu. To ya waye zai mayar da shi kenan?
Ni kaina ban san da ya aka yi na cire shi ba.
Kawai mata yanzu mun yi da ita lokacin time ɗin dawowar ta yayi kawai kuma yanzu mun zo mu tarar da wannan. To ya kake so a yi maka yanzu?
To oga, yanzu wannan ina za a mai da shi?
Ka fi kowa sanin da mayar da shi. Durƙusa. Durƙusa.
Oga, ta ina zan mai da shi?
Durƙusa za ka yi.
Ai da ba a durƙusa na ciro shi ba.
A ya ka ciro shi?
Kawai ganin sa ne a hannuna.
Amma alaiki assalamu.
Sannun ku da aiki.
Yawwa, sannu ka dai.
Yawwa, an gama gyaran kuwa?
Sanda zuwa hajiya.
Yawwa, sannun ku.
Ke sannu.
An gama gyaran?
Eh,
Ana ta aiki hajiya, aikin dai.
ina zuwa.
To.
Kuwa?
Eh, saura kaɗan a gama gyaran naki, wani ɗan ɗaure-ɗaure ne ba a gama ba. Dole yanzu sai dai ki mana afuwa.
To.
Ki ba mu lambar waya. Saura kaɗan a gama, amma akwai ɗan abin da sai an mata dole sai kin ba mu zuwa nan da dare zuwa ko gobe. In Allah ya ki ba da lambar wayar ki, in ya so sai a bugo maki a kawo miki ta har gida.
Yanzu wannan aikin sai ta kai gobe?
Eh, to ai kin san abubuwan ma fa da babu ma fa ki ce fa ai da an yi ai kin san.
Ba nan garin nake ba fa.
Ai motar nan take hajiya, an baki wasa ba sabuwa za ta koma. Kar.
Ai na so a ci an gama wannan gyaran da wuri tun safe kawo mota nan wurin a ci an kasa gama gyaran nan.
Da kake damu, kake damu, kake damu, kake damu, kake damu, za a gama.
Hajiya, za ki rubuta min lambar wayar ki ko?
Eh, ki ba.
Kai ka matsa a baka numban waya, ni matan aure sai in ba oganka numban waya na saboda ni ina da aure ai.
Insha Allah.
Ni zan biyo ki da ita har gida hajiya.
In Allah yadda kake damu har gida zai kawo miki, baki da wata matsala. Yanzu sai ki rubuta lambar kawai ki bashi normal ne.
Yau.
To a ciki dan Allah an gama sai a kira ni.
To ba matsala.
Zan kai miki ta har gida ma.
Zamba cikin aminci da rabi ya yi hanawa sai garejin mato ka zo Garejin mato, garejin mato, garejin mato, garejin mato.
To kai dan gyara, gyara da Allah.
Ok, to yanzu dai kin ga motan dai ko? Ya kike gani? Anya ku ni tunanin da nake yi ba a cuce ni ba a cinikin nan?
To wannan motar dai haka nan dai ta ishe ki ki lallaba. Amma gaskiya dan cuta wannan motar an sa miki kuɗi da yawa.
Ni ma ina tunanin haka, shi yasa na ce bari in kawo miki ita ki duba ta sosai ki gani, tunda kin san dai tsakanina da ke da akwai amana.
A akwai amana. Mota ta yi dan yi sai dai kawai an caga miki gaskiya kuɗinta ya yi yawa ya yi was.
Kai.
Wallahi ta yi dan yi komi normal gashi nan na duba ta na caje ta ko ina. Ta yi.
Mutanenmu ba amana. A haka dai lafiyan ta ƙalau, amma daman cinikin ne nake tunanin gaskiya.
Wallahi. Ta yi dan yi kawai dai an sa kuɗi da yawa.
Ok.
Injiniya, injiniya.
A'a, ranka ya daɗe.
Injiniya kenan.
Eh, sannu ranka ya daɗe, ina gajiya.
Na gajiya. A'a Mandiya, ikon Allah.
Barka da aiki.
Mandiya.
Ki ce kun san juna da ke da shi.
Gashi nan kwa kin gani?
Wai lafiya na ganki a nan ko ke ma kanikancin kike yi ne?
A'a, a'a. Ni me ya haɗi na da kanikanci?
To ai
Kawai dai na kawo mota na ne, kaga motan da na siya na ce bari in kawo mata ta gani.
gani na yi mata ma na kanikanci a gareji ko?
Shi kenan faɗuwa ta zo daidai da zama tuwo na mai na kawai za a yi.
A injiniya, idan kun gama da ita da Allah ko za mu ɗan sa labule? Ya yi kyau.
Kina ji ƙawata?
Eh.
Ki je gida kawai zan kira ki a waya.
To shikenan ba matsala.
Ehe, ana sanya alkhairi yawa.
Amin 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 amin.
To shi kenan ranka ya daɗe.
Injiniya,
Eh, ranka ya daɗe.
wai baya ga wannan sana'ar da kuke na kanikanci akwai abin da kuke sayarwa a nan?
Yo ina fa ranka ya daɗe.
Ya kamata dai ki makanki karatun ta natsu kafin ki shiga hannuna da kyau. Na fi son ki lura da irin tambayoyin da nake miki da irin maslahar da nake zuwa miki da ita domin kada na canja miki fuska ki ce na yi ba daidai ba.
Eh, haka ne, eh gaskiya, eh gaskiya ne, eh.
Akwai abin da kuke yi a nan baya ga kanikanci don na lura da abubuwan da ke tafiya.
Eh, ranka ya daɗe yanzu dai gaskiya babu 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 gaskiya eh.
Babu.
Kin tabbata?
Eh, babu gaskiya.
Kada kuma a samu yanayin da zan zo in gano wasu 'yan abubuwa fa ki zo kina da na sani.
To ranka ya daɗe, idan akwai ai zan gaya maka ai.
Okay.
Eh, zan gaya maka in akwai, ba komai.
Alamin. Ka gamsu ko?
Na gamsu ranka.
Eh.
Ka kuma zama shaida.
Na zama shaida ranka.
Thank you, engineer. Kina iya tafiya.
Yawwa ranka ya daɗe. To a huta lafiya, na gode. Yawwa.
Wallahi Allah jira nake ma ya zo.
Ya zo kawai ya bamu eh.
Garejin Mato, garejin mato, garejin mato, garejin mato. Garejin mato akwai badakala, akwai a kasa haɗawa sai garejin mato.
Na wannan ɗan kan ƙasusuwan da muke ta jobin da su ake ta fururrukawa. Ya aka babana ka yi da wuri ka fita. Ni gani ma ina ta tabula ma wallahi ina so in duka ga in garin wankan ka gane. Jiya Joganatis ya duko min da wata kafafuwa biyu ma ta mari ne, amma yanzu zan je inda ake ciki duniya ne.
Ya aka yi?
Salamu alaikum John Kekis gaske. Kai har ne mugun boss ka ci gogi. Kaya ga gogi a leda.
Ka san me yake faruwa ne?
Kai sai ka faɗa baba.
Da matsala ne.
Kai gajoji sun gajantar da kai.
saboda yan nawa Ai gajoji a ganjace suke wallahi, saboda akwai wani dawa. Akwai wani dawa.
Eh.
Wallahi la azimu.
Ko ɗan kan kashin namiyoyin nan ne na loko ne.
Ai ba da ka jin ga maka kashin ma na raƙumi. Yanzu
ba kir babana. To kuma gashi sabgogi kwana biyu. Jankana naka sai warwaro 11 ta yake jiya har barurruka muka ringai da shi, muna ta chat har almost for 12 o'clock lokacin har na duka yan kasa sai can na zo da number 6 dina a jikina kawai na ji dayyar like kaman yanzu. To dan haka kawai
yanzu na ganka na ga labunka.
Miliyan 2 kawai nake so yanzu in kuzurta wancan.
Ai na ga labun ne har guda biyu.
A babana wannan ɗanka ne, in ka ji ana na cikin belu to wannan ɗanka ne, kar ka ɗauki wannan komai.
Wannan tekun
ina kai ka.
Kai ina zuwa wadin me kenan a ciki?
Kai bari in amsa yaron nan, bari in ji shi ko ya duko da sala.
Ka dakata.
Wai na watsi da shi
dar fita a shi kawai tsaya mu gama wannan maganar, amma ba anan zan karɓe su.
Eh to
kai mun suri fa.
Ko ke duka ma da su baka kan ga tabula maki.
in ka dinkara
Na fita ba cikin mutunci. Hannunka mai kafa.
Amma duk inda yayi zana take
duk duniya mai jawwal. To zan ya so ta Suleimanin ka baba. Wai in duka da su kawai in jinge a wuta da janke.
Saboda kaga nan gurin ai nan bulama ne.
na fita Eh mana da ba gani ba da lugga ta kuku ne. Ba wani abu.
Normal.
Garejin mato, garejin mato, garejin mato.
Kai balbali.
Oga.
Go come.
Garejin mato.
Ko na gaya maka.
Allah ya taimake
Allah an gona.
Sai ka ce za a ɗaura auren.
Cuwa-cuwa babu iyaka, garejin mato, damfara babu iyaka, garejin mato, ha'inci babu iyaka, garejin mato, garejin mato.
A yawa, ranka ya daɗe, sauka lafiya.
Garejin mato.
Ku je, sauka lafiya. Jamila, matsaro. Yawwa.
Ƙara lafiya.
Yawwa. Jamila ga wannan. Kai, ku raba.
Na wani kaɗai ko dai dukanmu?
Baki ji na ce ku raba da ke da su ba?
500.
500 ɗin ba ta yi ba?
500 mu uku.
Hajjaji mutanen Makka. Wai wannan 500 ɗin mu uku ne. Kika ba mu 500 hakan ogan ya bar a ba mu ko?
To kana nufin ɓarauniya ce ni rage sauran nayi?
Ta ya za mu mayar? Ai gara mu rage zafi da shi a haka.
Ni ma shi na gani.
To mu je.
Arzikin da ba na ubanka ba aka baka allura?
Gaskiya da godiya.
Yau wato a sauka lafiya.
Garejin Mato.
Nufin su in ba su yadda aka bani, 'yar iska ce ni, ai nawa ya fi yawa wallahi.
Garejin Mato akwai badakala.